Hey guys, yau ma gama a cikin InShot. A bidiyon yau kuma abin da zan nuna muku shine yadda za ka ɗora rubutu a kan waƙa. Ana kiran shi da lyrics, yadda za ka yi lyrics na waƙa. So farko za ka shiga nan, gashi nan, bari mu tafi da tutorial. Farko za ka shiga nan domin a nan ne za ka je ka ɗora hoton da za ka dinga ɗora mar wannan lyrics ɗin na rubutun nan. Sai ka taɓa gun, sai ka taɓa new, kan new nan kenan. Ka taɓa new, sai ka zaɓi hoton da kake so za ka sa. Daga can sama za ku ga inda aka saka photo. Daga nan kenan za ku ga an sa photo, gashi nan inda nake nuna muku da arrow nan sama da ƙasa nan. To nan za ka shiga, sai ka nemo hoton da kake so za ka yi wannan bidiyon da shi. So ni ma bari in samu hoto kawai, kuma wani kalan hoto ne. Anyway, ga wani tsohon hoto na nan, bari kawai na amfani da shi tunda misali zan muku ai kai da zaka ɗora, sai ka je ka nemo wannan hoton naka. A nake ga hoton ma 5 years since. Wani zooming ɗin da kuka ina yi, za ka yi amfani da hannunka ne guda biyu, sai ka zooming ɗinsa yadda kake so. In kuma ma kana so kai bidiyon YouTube ne ba bidiyon TikTok bane ba, sai ka taɓa nan wajen inda aka rubuta canvas ɗin nan, sai ka taɓa shi. Daga nan za ku ga gashi nan, nan alamun bidiyon YouTube, sai ka taɓa shi, sai kuma kai zooming ɗinsa kai full, sai ka saita shi daidai inda kake so. So in kuma bidiyon TikTok ne, idan ka shiga gun ma dai kun ga gashi nan, ga bidiyon TikTok ɗin a nan wajen, ga bidiyon TikTok a nan, ga na YouTube a gefensa. So sai ka zaɓi wanda kake so, tunda a cikin guda biyun nan dai na tabbatar ko YouTube ko kuma TikTok. In ka zaɓi TikTok, za ku gani a tsaye, ka yi amfani da yatsunka guda biyu kai zoom in yayin da kake so a hoton naka ya zama yayin da za ka haɗa bidiyon. Abu na gaba kuma shine lokaci. Za ka sa lokacin daidai da tsayin waƙar. In waƙar ta kai minti 2, sai ka shiga ka sa lokacin ya kai lokacin minti 2. Inda ake sa lokaci shine nan inda kuka ga na ɗora da arrow, na ta nuna da arrow ɗin nan, arrow kusan huɗu ga ya nuna muku shi alama agogon nan. To nan za ka taɓa saboda hoto ka shigo da shi yanzu. In ka taɓa daidai wajen fensir nan, a nan za ka je ka domin ka ɗora lokaci, sai ka taɓa. To nan fa sai ka buga calculation, sai ka buga calculation ka ga in waƙar ta minti 2 ce, ko kuma lyrics ɗin da za ka buga na waƙar kenan ya kai na minti 2. To minti 2 sakan ke nawa kenan? Sakan 120 kenan, tunda sakan 60 60 ne duka minti ɗaya. Sai ka rubuta sakan 120 domin da sakan yake aiki. Daga nan wajen kun gani, za ku ga S ɗin, to da sakan yake aiki. Sai ka sa sakan 120. In kai haka, sai kai marking daga gefen nan, ga wajen marking ɗin nan, yawwa, sai kai marking, ka ɗora sakan 20. To za ku ga gashi nan ya haka bidiyo ne, amma kawai zai dinga tafiya. Yanzu kamar haka bidiyo ne, gashi nan na tafiya. To sai ka ɗora waƙa, ka ɗora rubutu. To yanzu abu na gaba da za mu yi shine ɗora waƙa. To inda za ka ɗora waƙa kuma, za ka yi amfani da hannunka domin janyo wannan abubuwan da kuka ga na taɓa su. Kun gan su nan, na taɓa su. Sai ka janyo su har sai ka ga wannan alamar, wannan alamar, gashi nan alamar audio ɗin nan, sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi, sai ka shiga nan, sai ka shiga nan wajen music ɗin nan, sai ka taɓa shi. Abu na gaba, sai ka shiga nan my music, nan my music, sai ka taɓa shi. To wannan duka waƙoƙinka ne, waƙoƙinka ne. Ga kuma wani ƙarin ilimi ana abu mai muhimmanci shine, idan misali bidiyon waƙa kake da yanzu, misali sai ka ɗauko bidiyon waƙa a YouTube ko a TikTok ko ma ina ne, ka ɗauko bidiyon waƙar, kai kuma nan kana so kai lyrics ɗin bidiyon waƙar, to za ka shiga ta nan, extract audio from video, za ka taɓa nan. In ka taɓa, to kun ga wannan duka bidiyoyika ne. Sai ka taɓa wannan bidiyon waƙa. Kana taɓa wannan bidiyon waƙa, yanzu let's say misali in yi amfani da koma wani kalan bidiyo ne, ga bidiyon mai, ga wani bidiyo ne ya kamata ne misali da shi ne, wani bidiyo ne ya kamata ne misali da shi ne a wajen. Yawanci gaskiya ba ni da bidiyon waƙa ne. Kun ga yawanci irin bidiyo kana ne da nake amfani da su na TikTok da wani reaction. So anyway, bari ma kawai mu sauke. Yanzu misali kan wani kai kuma wanne ne da in ka taɓa bidiyo, tun da duka bidiyo ka ne, sound kuma ke so nuna maka yadda ka sauke, kana taɓa shi haka, to kun ga shikenan, ga audio zai nuna muku, ga audio na nan wajen. Sai ka taɓa wajen marking ɗin nan, marking ɗin nan na gefen nan, kana taɓa shi haka, to shikenan, audio ya riga da ya hau. In kuma waƙar ka zaka ɗora, na riga da na nuna muku. In ka taɓa wajen music ɗin nan, to duka nan ka zo kan my music ɗin nan kenan, duka nan waƙoƙinka ne, duka nan waƙoƙinka ne. So bari mu misali da waƙa da tafi kowace tashi a Kano yanzu haka, waƙar Sama Dindindin ne ruɗa su. Kun san wannan waƙar ko? To wannan waƙar za mu yi amfani da ita. Ga waƙar Sama nan, UK Boy, waƙar UK Boy, bari mu yi amfani da ita wajen misalin yin lyrics. Bari mu taɓa ta, sai mu shiga use.
So shikenan, mun riga da mun ɗora waƙa. Yanzu kuma abu na gaba shine yadda za mu dinga ɗora rubutu. Ina fatan kuma kuna fahimtar bidiyon nan da kuke kallo. Kar ku manta kuma yayin da ka zo, in baka so wannan InShot ɗin ya dinga hutowa, a wannan InShot ɗin in baka so ya dinga hutowa na can ƙasan nan kenan, zaka iya taɓa shi. In case in ba ku gani ba, bari in nuna muku. Sai ka taɓa free remove ɗin nan. Idan datan ka a buɗe yake, za su baka talla da za ka kalla. Bayan ka kalli tallan nan kuma shikenan, rubutun zai ɗauke. Kuma datan ka a kashe yake, to kawai loading zai yi kamar yadda kuke gani, ya yi loading, shikenan ɗauke. Ok, yanzu mun ɗora waƙa, mun ɗora hoton da muke so za mu yi amfani da a matsayin subtitle, kamar yadda wani yake tambaya na ga na haɗa bidiyon waƙa, na ɗora hoto na, wani hoto na don juya baya. So ga hoto nan mun riga da mun hawo da shi, ga waƙa na mun riga da mun sa. Bari ma kunna muku samfotin waƙar ku ji. Bari mu je tsakiya. Kuna jin waƙar ba? Kuna jin waƙar ba? So wannan shine waƙa. So abu na gaba yanzu shine za ka yanke daidai iya inda kake so ka ɗora wannan subtitle na wannan waƙar. Kuna ganewa ba? Daidai inda kake so ka ɗora subtitle na wannan waƙar. So amma kafin ka je, za ka iya ƙara volume na wannan waƙar domin volume ɗin ya bada ma'ana hallau. Inda za ka ƙara volume kuma shine gashi nan, za ku ga wani alamun speaker nan, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi, gashi nan za ku ga gashi nan, sai ka ja ka zuge. Kun ga inda na ja nake zuge wannan ko? Volume ɗin ya shigo a 100, amma yanzu na kai shi 200. Good. So yanzu bidiyon waƙar ka ya hau volume 200. To abu na gaba shine sa rubutu. Sa rubutu, inda zaka sa rubutu shine inda zaka shiga wajen text ɗin nan. Kun ga muna tafiya da abin ma duka bai ɗaya bayan ɗaya. Muna tafiya da editing ɗin yadda za a dinga lyrics na waƙa, amma na nuna muku kusan abubuwa kusan guda nawa. Farko, yadda za ka dinga shigo da hoto, yadda za ka ɗora waƙa, yadda za ka cire waƙa a cikin bidiyo, gashi kuma inda za ka ƙara wa waƙar volume in ka shigo da ita. Nan kuma za mu je inda za ka ɗora rubutu. To kun ga duk kuna sanin abubuwan da muke tafiya da editing na haka kenan. So ka taɓa wajen T ɗin nan in ka ɗora rubutun, gashi nan inda nuna muku da arrow, sai ka taɓa shi. In ka taɓa T, sai ka rubuta abin da ake gaya waƙar. Akwai inda yake cewa "Ni ku bar na can sama", in ba ku manta ba a waƙa ta ko, sai ka rubuta ni ku bar ni a can sama. Sai ka yi amfani da yatsunka guda biyu domin a tsuke rubutun. In kuma kana so ka dinga amfani da yatsa ɗaya ne dai, za ka iya shiga nan inda nuna muku da arrow nan. In ka taɓa shi nan, shi ne wajen size na rubutu. Nan shi ne wajen size na rubutu. Nan kuma shine rubutun ka layi biyu ne, kana so space ya zo a tsakaninsu. Nan kuma idan alphabet ɗin naka sun cushe, kana so ya bada space a tsakaninsu, sai ka dinga amfani da su daidai gwargwadon yadda kake so. So sai mu rage bidiyon. Kun gani, ina amfani da wannan na sama, ina rage bidiyon girma. Sai ka rage mar girma daidai yadda kake so. Ni kuma na can sama. To sai ka je daidai inda mutum ya magana akan waƙar tahi. In yi magana "Ni kuma na can sama", yanzu sai a ce kawai ya yi magana "Ni kuma na can sama" zuwa nan ne. Abin da ya sa shine yanzu idan na kunna muku waƙar, to kuma iya waƙar za ku ji, voice ɗina zai ɗauke saboda mic ɗin da nake aiki da shi. Na saka mic ɗin ya shiga can ciki. Kuma ban ba da damar cewa duk wani voice note zai shigo ba, saboda ina tsoron kar wasu surutan cikin gida ko wani abu dai haka inda nake du ya cika bidiyon naku da surutu ba muryata ba. So sai ka yanke shi daidai iya inda ya magana. Sorry, ban nuna muku inda zaka yanke ba ko? Wurin dawo da shi farko. So still kun ga wani abu da zan nuna muku. In kana abu kayi kuskure, nan shine inda zaka dawo da abin da kai kuskure. Nan kuma in kana so ka mai da wannan kuskuren da kai. So in kana so ka yanke, sai ka taɓa abin da kake so a kanke rubutun kenan. In ka taɓa rubutun haka, in ka taɓa rubutun haka, in ka taɓa rubutun haka, sai ka taɓa nan wajen split. Daidai iya inda magana ta ƙare kenan. Sai ka danne haka, sai ka goge. Haka shikenan, ka riga da ka goge. To idan daga nan zuwa nan ya ce "Ni ku bar na a can sama", to kana shiga haka. Ba sani ko kuna jin wani surutu surutun waƙa. So dai ba gun waƙar ba ne ba. Ni yanzu haka bana jin komai saboda mic ɗin dan sa. So editing ɗin ba zai yi a ce ni in kunna waƙar ina ji kuna ji ba, sai dai ko ku kuna ji ni bana ji, ko ni ina ji ku ba kwa ji. So za ka saita shi daidai inda yake magana. Za ka dinga amfani da wannan malafa guda biyu na bidiyon nan, wannan da kuma wannan. Za ka na tsuke rubutun zuwa iya daidai inda mutum ya yi magana. In za ka ƙara ɗora wani rubutu, sai ka ƙara janyo wannan abin. Gashi nan za ku ga text plus ɗin nan, tunda kana already kana wajen text, wajen text plus ɗin nan, sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi, sai ka ƙara rubutawa, sai ka ƙara rubutawa.
Ko ma mene da yanzu kun ga wannan wani jagwalgwalo na ne na iska, kai kuma ya karɓa ni kuma na can sama, ni kuma na can sama ba yayi magana ba, sai ka ƙara rubuta abin da ya gaya. So sai ka rubuta daga daidai ina ne, sai ka tsuke shi, ka ƙara buɗa shi, ka kashe daga daidai iya inda ya waƙa, sai ka yanke shi. To wannan shine yadda ake ɗora rubutu a waƙa. Kana yi kana tafiya haka, nan ma in kana matsarwa, za ka dinga amfani da hannunka nan kenan. Za ka dinga amfani da hannunka kana matsarwa, kana matsarwa, sai ka je daidai inda mutum ya yi magana, sai ka yi amfani da wannan text ɗin ka sa rubutu. Bayan ka sa rubutu, sai ka taɓa nan inda gashi nan na taɓa yana yin fari, sai ka taɓa, sai ka gyara size ɗin rubutun naka. Ka gyara size ɗin rubutun naka. In ka gyara size ɗin rubutun naka, sai ka matsar da shi inda kake so, ka taɓa text ɗin kenan, ka danne shi, sai ka matsar da shi inda kake so. In ka ga dama kuma za ka yi amfani da wannan abun, sai ka amfani da shi ka zoom ɗin shi girman yanda kake so. In kuma ka yi text ɗin ma ka yi kuskure, misali ka rubuta wani abu ka ga ba daidai ba ne ba, za ka iya taɓa rubutun sau biyu. Kana taɓa shi sau biyu, zai maida ka wajen keyboard inda za ka dinga rubuta. Can kuma shine yanda za ka cire text ɗin gaba ɗaya a lokaci ɗaya. Duk na nuna muku wannan ne saboda ku koyi yadda za a amfani da abun. Yau kuma yau da gobe mutum yana aiki da wannan abun, to zai dinga improving. Abin da nake nufi da improving ne zai dinga koyon wasu abubuwa. Wani abun ba ni na gaya ba ma, amma zai gano, ah to ai in ne kaza shikenan na sauƙaƙa kaza. Saboda me? Saboda ni bana so bidiyon ya tsayi, so kawai zan nuna muku abubuwa ne masu amfani. Amma inda mutum yana amfani da yau da gobe, a cika haɗa waƙa ta farko, waƙa ta biyu, lokacin da ka zo zuwa waƙa ta uku, akwai wani abun da kai da kanka zaka nutsu ka ce, ah to ai in ne kaza ma zan yi kaza. Kuma still ba ni na gaya ma wani abun ba. So sai kana amfani da application ɗin yau da gobe, kuma sai kana haɗa waƙar yau da gobe kafin nan ka dinga koyon sabon abubuwa. So wannan shine dai yanda ake haɗa waƙa. Oh, ga wani abu mai muhimmanci kuma, wani abu mai muhimmanci wanda in dai har kana ka kalli bidiyon nan zuwa yanzu, to garanti zai maka amfani. Shine yanda waƙar za ta dinga shigowa, yanda rubutun ka zai dinga shigowa. Za ka ga wani lokacin rubutun na ko ya faɗo daga sama ko ya shigo gefe, wanda ya ga wancan bidiyon nawa da ne na wancan bidiyon waƙar. So yanda za ka dinga shigo da wannan shigowan faɗowa ko waye waye shine ka taɓa rubutun sau biyu. In ka ga dama duka abu biyu na za ka yi. In kana so ka editing ɗin rubutun, za ka iya caccaka rubutun sau biyu, ko kuma ka taɓa nan wajen edit. Kun gane ba? Ko kuma dai in ka zo ka rubutu, ka taɓa still nan wajen. Ko nan wajen pencil na sama, ko ka caccaka rubutun sau biyu, ko ka taɓa nan wajen edit. Duka inda za ka edit rubutun ne. So kowanne kai duka normal ne. So in ka taɓa inda za ka shigar da wannan faɗowa ko wani rubutun ya shigo ko ya waye waye ɗin da nan za ka taɓa. Kun ga inda nuna ba? Bari arrow ya ɗan rufe shi. Kun ga inda nuna dai ba, amma nan za ka taɓa. In ka taɓa, to bari ku nuna muku. Kun gani? To ku ka sa yanda rubutun zai shigo. In so kake gashi nan, in so kake shigo haka, ko kuma so kake shigo ya rubutu ta baya, ko kuma so kake haka, ko so kake haka, ko so kake haka, ko so kake haka. Kun gani? Kala kalar rubutun ga su nan ina caccanjawa. So duka layukan nan za ka iya amfani da su, duka layukan za ka iya amfani da su. In kuma kana so ka canza kalar rubutun nan kenan idan bai maka ba, shi wannan rubutun yanzu haka in bai maka ba, sai ka shiga nan wajen. In ka shiga nan, ga rubutu nan kala kala. Kun ga su nan? Bari ku ga na canza yana canzuwa, sai ka saka rubutu kalan wanda kake so. Idan ma still wa'annan rubutun ba su maka ba, irin kawai kai kana son sabon rubutu ne, sabon style, to nan wajen sai ka shiga nan, sai ka nemo ka download ɗin sabon rubutu. Akwai na free da yawa, sai ka download ɗin sabon rubutu. Abin da yasa ba zan buɗe data na muku supporting wajen download sabon rubutu ba, in kuka duba daga nan saman nan, yawanci ina sawa ta jirgi, ban ma san me yasa in manta ba. So yawanci ana kira na idan na cikin bidiyo, yayi bidiyo na ya katse da buƙatar na dawo da shi farko, ya saka ban fiye kunna data na ba. Ko yanzu ina kunna, message za su dinga shigowa, message na application daban-daban za su dinga shigowa, kuma za su dinga tsaye da voice ɗin da nake muku, ba lallai ku gane ba. So wannan dai shine abu mai muhimmanci a dangane da yadda ake rubuta bidiyon waƙa. Kar ku manta, kawai za ka rubuta text ɗinka ne, ka je daidai inda mutum ya magana zuwa bakin inda mutum ya magana, sai ka amfani da wannan malafar ka ja zuwa daidai inda ya magana. Za ka iya rubuta rubutu layi ɗaya ko layi biyu. In kana so ka yi layi ɗaya ko layi biyu, za ka yi amfani da wannan na saukar da rubutu ɗin nan. Za ka yi amfani da wannan, bari in nuna muku shi. Na ga suna ɗauke min shi idan na taɓa can wajen. Wannan abu na nan, kun gan shi inda nake nuna muku da wannan floating window ɗin nan, wannan mai arrow ɗin nan, in kuka amfani da kun ga rubutun zai sauka layi biyu, sai ka rubuta layi biyu. In ma layi uku ne, sai ka rubuta layi uku, ka rubuta duk abin da mawaƙi dai ga a daidai inda kake ya gayi wannan abin kake so ka saita. In za ka yi amfani da kalma ɗaɗɗaya ne ma ko kalma da yawa ne dai, sai ka kunna ka ji daga ina ya fara gayin wannan kalmar zuwa inda ya gaya, sai ka rubuta kuma ka saita rubutun ka daidai iya gun. Ka shiga nan ka rubuta inda kake so rubutun ya fito, out kuma yanda kake so rubutun ya fita. Ga kuma inda zaka je ka sa kalar rubutu, ka zaɓi duk kalar rubutun da kake so. Ga kuma inda zaka saka a wasu sauran style na rubutu. In ka shiga nan kenan, ban sani ba ko ban nuna muku ba da arrow. In ka shiga nan, in ka shiga nan, In ka shiga nan, nan ne za ka canza inda kake so salon rubutu. Border shine wannan baki bakin. Me kake so baki bakin ya zama baki? Za ka gashi nan daga gefen nan. Daga gefen nan za ka gashi nan, in na taɓa shi zan dinga ƙara wannan abin kauri. Kun gani? Ina tura shi ko dai 100 ko 70 ko 60, sai ka sa shi yanda kake so ya maka. Ga shadow, duk wani abubuwan za ka dinga sa su kana amfani da su daidai yanda kake so, ko kuma kana so ka saka wani bango ne ma a jikin rubutun, shine wajen label. Opacity kuma shine hasken wannan rubutun. Shi wannan ba a so ka taɓa shi, kullum ka tabbatar yana 100. In ba haka ba kuma rubutun ka zai dishashe. So kullum ka tabbatar yana 100, in dai ba ko da buƙatar dole ka canza ba. So wannan shine dai yanda ake haɗa bidiyon waƙa wanda rubutu zai dinga fitowa. Da fatan kun ƙaru da wannan bidiyon, kuma Allah ya haɗa mu da bidiyo a gaba. Kar ku manta da like ɗin wannan bidiyon, tura shi wa al'umma da kuma subscribing wannan channel ɗin kuna kallo a YouTube ne. Na gode.